Da zuwa tashar Hausa Daily, tashar yaren Hausa zalla. Mun gode. Ɗan Makaho kashi na uku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu masu bibiyar wannan tasha tamu ta Hausa Daily. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a kuma littafin Ɗan Makaho, littafin Habibu Hudu Ahmad. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko na zuwa wannan tasha tamu, ka danna alamar subscribe ta inda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗoba sabon shiri. Idan mai karatu bai manta ba, a littafi na biyu mun tsaya ne a inda Suwaiba take ciwo Sahabi munafiki. Ai dole mana ka sunkuyar da kai, jarababban banza, an kore ka amma ka ki tashi. Sai ka je kwashi kayanka ka mayar da su gidan tunda kana da gado a ciki. Kuma idan ka koma ka faɗa muku bawan naka cewa ba zan koma gidansa ba, ya tabbatar ya aiko min da takardar saki. Kai kuma sai ka ɗaura masa aure da uwarka ko ƙanwarka, sai su mai gurbi na. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Duk da zantukan nata ba su ɗaɗa ni da ƙasa ba, domin kuwa daidai take da ta yi abin da ya fi haka, amma duk da haka sai da na firgita sakamakon watsa mu ruwa da na ji ta yi. Babu zato babu tsammani, daga baya na fahimci cewa ruwan ƙanzo ne ta watsa min. Na miƙe tsaye ban ce mata komai ba, na kakkaɓe jikina sannan na fice daga zauren, amma duk da haka sai da ta bi ni da zaki. Har kusan ƙarfe 9 na dare ina shagona a zaune ina jiran dawon Mukutar, amma bai dawo ba. Ba don wani abu ba na matsi ya dawo, sai kawai don in sanar da shi abin da ya faru a gidan surukansa. Gyangyaɗi ya so kama ni. Kusan ƙarfe 11 na dare Mukutar ya turo ƙofar shagon. Bayan ya shigo da sallama ya nemi guri ya zauna. Fuskarsa na fara dubawa don gano wani irin yanayi yake a ciki. Na lura da abu guda biyu, bacin rai da kuma farin ciki. Mukutar, ina fatan dai lafiya ko? Haka na ce da shi. Eh, lafiya kenan. Daman daga gidan su Lami nake, ya faɗa bayan ya zauna. Alhamdulillah, na faɗa domin ina zaton ya dawo da ita ne. Na ƙara da cewa yanzu ta dawo gida ko? Ya ɗan bata rai kaɗan sannan ya ce, eh, tana gidansu. Ban gane abin da yake nufi ba, da haka sai na tambaye shi. Ban gane tana gidansu ba. Ya yi murmushi, ta ba Sahabi. Bayan cin mutuncin da suka yi maka, kake zaton zan dawo da ita? Ai ko ƴar gwal ce, tunda ta ci maka mutunci, na rabu da ita kenan har abada. Na yi mamakin yadda aka yi san hakan ta faru, amma sai na niyyar ɓoye masa. A'a, ni dai babu abin da suka yi mani. Yi murmushi ya ce, haba Sahabi, ai zancen duniya baya ɓuya, balle wannan ma ita da uwarta su ne suka sanar da ni abin da suka yi maka. Sun watsa maka ruwan kanzo, sun ci mutuncinka, sun zazzage ka irin zagin da ko kare aka yi wa ba zai ji daɗi ba. To kai kuma saboda haka ne ba za ka da ita ba? Bai kamata ba Muktar. Ko babu komai akwai soyayya tsakaninku. Bare kuwa. Yana magana babu alamar damuwa a tare da shi, abinda fuskar Sahabi take nuna. To ni dai gaskiya ban yadda ba. Ina magana cikin fushi nake wa Muktar magana a zimmar da sona na ya dawo da soya ba cikin gidansa. Saboda haka ka yi ƙoƙarin ka je ka da matarka. Muktar ya yi ɗan murmushin yaƙi tare da haɗa fuska. Ai duk wani zance ma ya riga ya ƙare. A firgice na dube shi cikin idanu. Saboda me? Saboda na rubuta mata takardar saki. Na buɗe baki zan yi magana sai ya hana ni ta hanyar ɗaga min hannunsa na dama. Lokaci guda kuma ya miƙe tsaye sannan ya ci gaba da cewa, kada ka samu damuwa Sahabi, domin kuwa ba ita kaɗai bace mace a duniya. Sai dai kawai mi fatan Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Ba tare da na dube shi ba sai na ce, wannan ma ba zai yi ba. Ya ƙara duba na ce, kwantar da hankalinka Sahabi. Na faɗa maka tuntuni cewa duk wanda ya nemi ya shiga tsakanina da kai, to gaskiya tafiyar mu da shi ba za ta yi nisa ba. Amma dai cikin sauri ya katse ni, haɓa Sahabi, kamar dai ba namiji ba, don ma baka ji irin rashin hankalin da uwar ta yi ba. Wai in dai ba zan hana maka tarewa ba, sai dai in kwashi kayana in koma gidansu. Kafin in yi magana tuni ya fice daga shagon. Na bi shi a baya daidai lokacin da ya ci gaba da cewa, zo mu je, kaɗan raka ni wata 'yar unguwa. Ban yi magana ba, Na bi Muktar motarsa muka shiga baki ɗaya. Ba mu je ko ina ba sai unguwarsu. A tunanina na sami gidansa a kulle, amma abin mamaki shine sai na ga gidan a buɗe. Na kasa jurewa sai da na tambaye shi, "Muktar, ya aka aka bar gidan a buɗe?" Muktar ya fito daga mota, ai da akwai mutane a ciki. Ya matso kusa da ni sannan ya ƙasa ƙasa da murya ya ce, "Ko da yake bai kamata ba in barka a cikin duhu. Abin da ya faru shine ɗazu da rana mun raba akan cewa zan je gidan surukanka in roƙe su. Da na je sai suka ce ba su yarda ba. To ni kuma da na ga babu yadda zan yi, sai kawai na kwashe kayan matar tawa na kai mata gidansu. Da kuma na kwashe kayan matar tawa na kai gidansu, kai kuma na kwaso kayan matarka tare da sauran abubuwa tare da masu yi mata jere don su zo su shirya ɗakin da za ku tare tare da ita." Mamaki ya kama ni ya kuma sa na kasa yin magana. Shi kuma ya ci gaba da cewa, "Yanzu dai amaryarka tana cikin gidan nan. Daman ban je wajenka ba sai da na tabbatar da an kammala komai. Saboda haka yanzu dai za mu shiga cikin gida. Za mu shiga cikin gida ne a matsayin sayan baki." Muka shiga muka samu amarya, muka yi ta hira. Da ƙarshe dai sai Muktar ya shiga yi mana nasihohi ni da ita. Da ya gama ya miƙe tsaye zai tafi. Suka yi sallama da amaryatawa, ni kuma ne masa rakiya har zuwa wajen motarsa. Nan muka shafe aƙalla sama da minti 10 yana yi min nasiha. Da ƙarshe muka yi sallama, ya shiga motarsa ya tafi. Ni kuma na shiga gida na rufe. Mun idar da sallah kenan ni da amaryatawa. Mun yi godiya ga mahaliccinmu da ya cika mana burinmu. Sai na ji ana ƙwanƙwasa mana ƙofar gida. Na juya na dube ta na ce, "Bari in je in duba, wataƙila Muktar ne ya yi mantuwa." Na tashi na fita, daga ni sai gajeren wando da kuma doguwar riga jallabiya. Na buɗe ƙofar, maimakon na ga Muktar sai na ga jami'an tsaro na baƙin kaya. Da ƙyar na samu na daidaita numfashina. "Lafiya kuwa?" Na faɗa murya ta a sarƙaƙe. "Ƙwarai kuwa lafiya," in ji dogon cikinsu wanda ke sanye da suwetar sanyi irin ta ma'aikata. Gajeren cikinsu kuwa cikin hikima ya kewayo bayana ya datsa ƙofar gidan, wanda na san ya yi hakan ne don kar in gudu in shiga gida. Dogon cikin ya ci gaba da cewa, "An aiko mu ne akan mu tafi da kai." Cikin rashin fahimta, "Ku tafi da ni ina?" "Ofishinmu," in ji gajeren. "Wane ne ya aiko ku?" "Shugabanmu ne ya aiko mu." "To laifin me na yi?" "In ka je can ɗin za ka ci." To bari shiga gida in yi wa iyalina bayani. Dogon cikinsu ya dube ni ya ce, "Ba a yi mana izinin haka ba," wanda na fahimci ya fi gajeren zaƙewa. Ina ji ina gani ba tare da an bar na shiga gida ba, aka tasa ƙeyata ofishinsu. A taƙaice dai a can na kwana, saboda wai jami'in 'yan sandan da ya tura a taho da ni baya nan. Abu kamar wasa, sai da ne kwana 3 a tsare babu wani bayani. Babban abin da ya fi bani mamaki shine kuwa na ga an yi kwanaki 3 a tsare amma babu wanda ya zo wajena, musamman ma Muktar. A cikin kwana na huɗu ne sai aka fidda ni bakin kanta, wai in tafi gida an sallame ni. Ni kuma na ce ba zan tafi ba sai an sanar da ni dalilin da yasa ake min wannan cin zarafin. Babu wanda ya kula ni, na yi zage-zage na a gaban su na barazana. Da zan tafi ne sai na ji wani daga cikin ma'aikatan yana cewa, "Kada ku kula shi, abokin mutuwa yake nema." Na nufi gida a ƙasa. Ban yi tsammanin zan tarar da mai ɗaki nawa ba, amma na mamaki na sai na tarar da gidan a buɗe. Na shiga bayan na yi sallama. Ai kuwa tana jin murya ta taho da gudu ta rungume ni, tana kukan farin ciki, tana tambaya ta abin da ya faru. Ban samu damar yi mata bayanin komai ba sai da na shiga wanka na fito na ci abinci, sannan na labarta mata. Na ƙarashe mata zancen da cewa ni ban ma yi tsammanin zan dawo in tarar da ke ba. Ta yi murmushi na ƙarfin hali. "Yaya Mukutar ne ya hana min tafiya, domin ko gidanmu babu wanda ya san abin da ya faru. Lalle Mukutar ya samu babban mukami," na faɗa ina murmushi. "Yau kuma har yaya ake ce masa? Dole in ce masa yaya." Ta daɗa faɗaɗa murmushinta, domin kuwa ko babana na ce masa ya cancanta na gaya masa haka. "Tun da ka fita da daddaren nan na yi tsammanin ko tare kuka fita da shi, don haka ban damu ba, amma gari ya waye har aka yi sallar azahar ban ganka ba, sai hankali na ya tashi. Sai hankali na ya so mu tashi. Da ƙarshe sai na yanke shawarar zuwa neman ka gidan su Mukutar ɗin. Da na so mu zuwa sai aka ce min yana wajen aiki. Na bi shi wajen aikin, yana gani na ya san ba lafiya ba. Na sanar da shi abin da ya faru. Nan da nan ya sanya Ni a bayan motarsa muka bazama neman ka. Duk caja ofis ɗin da ake garin nan babu inda ba mu je ba, amma babu labari. Har inda aka ce an kulle ka ɗin mun je, suka ce mana ba a kai ka can ba. Ta takaita kaɗan a cikin zancenta, ta ci gaba da cewa, kai Sahabi, gaskiya ya Mukutar ya cika ɗan halal. Kullum shi ke kawo min abinci gami da ₦1,000, wai ko zan yi sha'awar wani abu in saya. Kuma duk abin nan in ya zo baya shigowa ko da zauren gidan nan, a waje yake tsayawa ya aiko min yaro. Don haka ka riƙi Yaya Mukutar hannu biyu biyu, mai son ka ne kuma mai ƙaunar ka ne. Bayan ɗan lokaci da hawaye zubo mini saboda tausayin Mukutar da ita matar tawa, abu guda ɗaya na iya faɗa shi ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Kaji kaɗan daga cikin halaccin Mukutar. Sannan kuma yana daga cikin halaccinsa, lokacin da na ce ya dawo cikin gidan da zama tunda akwai ragowar ɗakuna guda biyu da babu kowa, sai ya ƙi amincewa. Na ɓata raina, amma duk a banza. Sai da na ce masa in bai dawo ba to ni ma zan tashi daga gidan. Don haka ya yarda ya dawo, amma a shagon gidan. Da na matsa masa akan ma sai ya shiga cikin gidan, sai ya ce duk abin da zan yi sai dai in yi. Daga nan na haƙura na ƙyale shi. Mun shafe akalla sama da wata 3 a haka. In zai yi wanka sai dai ya je ya biya na kasuwa ya yi. Kai ko abinci za mu ci baya yarda ya shiga gidan, sai dai in fito da shi waje mu ci a shagonsa. Duk da wannan zaman da muke yi, bana aikin komai, cinmu da shanmu, sauran harkokinmu yau da kullum duk shine. Abin ma har kunya nake ji. Kuma duk wata in ya ɗauki albashi zai kawo maƙudan kuɗi ya bani, wai ko zan buƙaci wani abu. Babu abin da ya fi baƙanta min rai sai rashin shigarsa gidan nan, wanda a dalilin hakan ma, wanda a dalilin na matsa masa akan lalle sai ya nemi, wanda a dalilin hakan ne yasa na matsa masa akan lalle sai ya nemi aure. Ya yarda da shawarar da na bashi. A cikin abin da bai shige wata 3 ba ya nemi wata kyakkyawar yarinya, kuma aka bashi aka ɗaura aure. To yarinyar da ya aura ɗin ce muka yi wannan ta'addancin da ita. Idan ka fahimta, ina nufin Suwaiba. Suwaiba ita ce matar da muka yi wannan ta'addanci da ita. In har ba mantawa ne ba,